الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، صدقت يا رسول الله، إني فديتك واتخذتك لي إماما، وقلت لنا إذا رمتم إخاء وحبا بينكم أفشوا السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin ikonsa da ƙaddartawarsa da nufinsa ya ba mu dama muka haɗu a wannan masallaci a wannan rana ta Lahadi 16 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1246, wanda ya daidai da 16 ga watan March miladiya shekara 2025. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki a bisa wannan baiwa da kuma karrama mu da ya yi muka tsinci kanmu a wannan wata na Ramadan. Muna addu'a Allah ya ba mu ikon aikata ayyuka na alkhairi. Kurakuranmu kuma Allah ya yafe mana. Allah ya sa muna cikin waɗanda za a ‘yanta a wannan wata mai albarka. Hakika ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske samun kaina tsakankanin 'yan uwana da malamai da 'yan uwana ɗalibai domin tattaunawa akan abin da ke da alaƙa da addininmu, musamman a wannan lokaci, a wannan yanayi da muke ciki, a wannan zamani da muke ciki, waɗanda masu da'awa ta ilimi ɗin suka yawaita. To muna fatan Allah ya ba mu ilimi mai amfani, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da za mu tattauna a gurguje shine hanyoyin tsira duniya da lahira. Hanyoyin da za ka bi ka tsira a duniya da kuma lahira a ranar gobe kiyama kenan. Allah ta'ala ya kuɓutar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadithin Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu, lokacin da ya musu wa'azi, wa'azi ya kai wa'azi, har suka riƙa zubar da hawaye, har zuciyoyin suka raurawa, har sai da suka ce, ya Rasulallah, wannan kamar wa'azin mai bankwana, kamar wa'azi na wanda yake bankwana da mu. To tunda sun fahimci wato yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wa'azi, alamu suna nuna kamar bankwana yake da su, sai suka ce, to kai mana wasiya. Abin nufi, ka gaya mana abubuwan da za mu riƙe su waɗanda za su amfane mu a nan duniya da lahira. Ka gaya mana wasu tukulluman bayanai waɗanda idan mun riƙe su za mu tsira, za mu kuɓuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam kalma ta farko da ya gaya musu sai ya ce, usikum bi taqwallah, ina muku wasici da kiyaye dokokin Allah. At-taqwa, malamai da yawa sun fassara me ake nufi da taqwa, amma idan ka tattaro maganganun sai ka ga yana komawa zuwa ga abu ɗaya. A dunkule shine imtithalul awamir wajtinabun nawahi, misaltuwa da bin umarnin da Allah ta'ala ya yi da kuma nisantar abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana. Shi yasa Ibnu Taymiyyah rahmatullahi alaihi a cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa, man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan.
Wanda ya kasance mumini kuma mai takawa, to wali ne a gurin Allah. Ishara zuwa ga ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yazanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. To duba da wannan ne sai aka ce zai wahala ka samu ɗan bid'a mai tsoron Allah. A to ya zai ya ta ya za a ce ɗan bid'a yana tsoron Allah? Saboda me mai tsoron Allah? Imtithalul awamir, bin umarnin Allah. To da ya bi umarnin Allah zai yi bid'a? Wajtinabun nawahi, da ya nisanci abin da Allah ya hana zai yi bid'a? A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadithin Aisha yake cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. A wata riwayar man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. To kaga da a ce yana tsoron Allah to da ba zai yi bid'a ba. Shi yasa aka tambayi ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam menene at-taqwa? Sai ce ka taɓa tafiya a gurin da yake da ƙaya? Yace na'am. Yace to me ka aikata? Yace idan na zo ina tafiyan ina ɗauke ƙafata daga inda yake da ƙaya sai in sa a gurin da babu ƙaya. Za ga mutum yana taka tsantsan dan kar ƙayar ta soke shi. Sai ce to wannan shine tsoron Allah. Ma'ana duk inda Allah baya so ka taka kar ka taka. Duk abin da Allah baya so ka furta kar ka furta. Duk abin da Allah baya so ka taɓa kar ka taɓa. Shine tsoron Allah. Ibn al-Mu'taz yake cewa khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna' kamashin fawqa ardi shawki yahdharu ma yara la taqiranna saghiratan innal jibala min al-hasa. Yace khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha, ka bar zunubi ƙarami da babba, zaka tuka, wannan shi ake cewa tsoron Allah. Wasna' kamashin fawqa ardi shawki yahdharu ma yara, ka aikata kamar mai tafiya a saman ƙasa wacce take da ƙaya, zaka ga yana taka tsantsan da lura da abin da yake gani. Sai ce la taqiranna sagiratan, kada ka tozartar ka wulakantar ka kaskantar da ƙaramin zunubi. Innal jibala min alhasa, dutse ma da kake ganin shi babba to daga tsakuwa ne. Shi yasa Abu Ishaq al-Ilbiri a cikin ta'iyarsa yake cewa tafirru min al-hajiri wa tattaqihi fa halla min jahannama qad fararta. Yace tafirru min al-jahimi min al-hajiri, lokacin da rana ta yi zafi ɗin nan za ka kana guduwa, wa tattaqihi kana kare kanka, kaga attaqwa kenan, kana kare kanka saboda ranar kar ta maka illa. To haka ake so ka kare kanka daga aukawa cikin zunubi, ka kare kanka daga fadawa cikin sabon Allah. Allah ya kare mu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ina muku wasici da kiyaye dokokin Allah, wato ku yi riƙo da abubuwan da Allah ta'ala ya umarce ku da shi, ku yi riƙo da abin da na umarce ku da shi, har ya kai zuwa ga cewa wanda ya yi tsawon rayuwa a cikinku to ko shakka babu fasayar ikhtilafan kathira, zai ga saɓani mai yawa, saɓani mai yawa. To ina ne mafita? Mecece mafita? Anan kun ga cutar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi illar, to ina magani? Ya faɗi za a samu saɓanin, wane zai ja daga ya ce shine akan gaskiya, wane zai ja daga ya ce shine kan daidai. To ina ne mafita ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Mafitar kenan. Ya ce ku yi riko da sunnata da sunnar khalifofi na shiryayyu Abubakar, Umar, Uthman, Ali radiyallahu anhum ajma'in. So kaga wanda yake ishara zuwa ga ashe za a samu saɓanin, za a samu matsaloli a ƙarshen rayuwa. To ina ne mafitar? Shine riƙo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani mai hikima yake cewa qulibat mafahimul hayati wa buddilat wa taghayyarat fi asrina al-ashya'u. Yake cewa an jujjuya al'amura fa gabaki ɗaya a wannan rayuwar tamu, an canza su. Sannan al'amura gabaki ɗaya sun jujjuya, sun jirkice. An gane ko? Sai ake ganin yin gaskiya kamar wauta ne.
In kai gaskiya sai a riƙa ganin kamar kai wawa ne. In kai cika wato ka cika alkawari sai a riƙa ganin baka kyauta ba, kamar kai baka waye ba. Ya faffaɗa abubuwa sai ya ce kai, law kana yantiqu dha zaman laqala ha antum alayya musibatun wa bala'u. Ya ce da wannan zamanin zai yi magana da sai ya ce ku ɗin nan ku ne musibata kuma ku ne bala'ina. Abin nufi mutanen ne suka canza, mutanen ne suka lalace sakamakon barin addini da barin riko da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa wani mai hikima yake cewa na'ibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana wa nahju dha zaman bi ghairi dhanbin walau nataqa az-zamanu lana hajana wa laysa adh-dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin wa ya'kulu ba'duna ba'dan 'iyana. Yace na'ibu zamanana, muna aibata wannan zamanin namu, wal aibu fina, alhalin aibun na cikin mu, aibun na cikin mu. Wa mali zamanina aibun siwana, zamanin mu bai da wani aibu banda mu. Wa nahju zaman, muna taima wannan zamanin zambo, muna ta faɗan maganganu, zamani ya lalace kaza kaza, bi gairi zambin, ba tare da wani zunubi da zamanin yayi ba. Walau nataqa zamanu lana hajana, da zamanin zai yi magana da yayi mana zambo, da ya bayar mana da martani. Sai ce walaysa dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin, kyarkeci baya cin naman kyarkeci dan uwansa, amma wa ya'kulu ba'duna ba'dan iyana, shashin mu suna cin naman shashi a bayyane. Haka ne ko ba haka ba ne? Ashe mu ne musibar wannan zamanin. To ina mafita a duniyarka da lahira? Tunda mun gamsu cewa akwai matsala, to ina mafita? Ainal makhraj, a ina ne za a samu mafita? Akwai ta. To shi yasa sai na ce wato hanyar tsira a wannan zamanin duniya da lahira, ya za ka kuɓuta ka tsira a wannan zamanin duniya da lahira a wannan lokacin? To abu na farko, hanyar na faɗe ta, shine attaqwa, jin tsoron Allah, kiyaye dokokin Allah. Domin a nan duniya duk matsala idan ta taso, waɗanda suke samun mafita su ne masu tsoron Allah. Duk matsala in ta taso, masu samun mafita su ne masu tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Saboda haka duk waɗanda suke da tsoron Allah su ne suke samun mafita kawai. Sannan aikin ma da za ka yi, sadakar da za ka yi, azumin da za ka yi, sallar da za ka yi, karatun alkur'ani da za ka yi, Allah yana karɓa ne daga masu tsoronsa. Innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Ranar tashin alkiyama idan an je, waɗanda za su tsere su haye sirati masu tsoron Allah ne, su ne Allah ta'ala zai tseratar. An gane ko? Su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai ainihin wato tseratar, saboda mai tsoron Allah da suke ainihin wato da shi. Thumma nunajjil ladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Idan an zo haye sirati, masu tsoron Allah su ne Allah ta'ala zai tseratar da su, Allah ya sa mu cikin su. To wannan a taƙaice kenan. Saboda haka tsoron Allah shine hanya ƙololuwa ta ainihin wato kuɓuta daga matsaloli da wato lalacewa na wannan lokaci. Allah ta'ala ya yafe mana. Abu na biyu shine at-tauhid, kaɗaita Allah. Ya zama na duk abin da za ka yi kasan wato girman Allah, ka yadda cewa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne. Ka ɗauki shawarar da Abu Zaid al-Qayrawani ya baka a cikin littafinsa Muqaddima ta Risala, ce babu ma tantiqu bihi al-alsina wa ta'taqiduhu al-af'ida min wajibi umuri diyanat, min dhalika al-iman bil qalb wan nutq bil lisan anna Allah ilahun wahid. Wannan sha wato ana akwai wata latifa jama'a. Malamai da suke magana akan fiqh fiqh fiqh, to ko me ka karanta na fiqh in babu aqida aikin banza ne. Wallahi in zaka cika masallacin nan kullun kai ta sallah, in babu kyakkyawar aqida kana shirka, Allah ba zai karɓa ba. Allah din shi ya faɗa.
Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce ni ne mawadacin duk waɗanda ake yin shirka tare da su, to ni ne na fi su wadata. Duk wanda ya yi min wani aiki ya ɗani da wani a cikin wannan aikin, na bar shi da shi da shirkar, bana buƙata. Allah baya buƙatar aikin. To wannan ya bayi zuwa ga duk ibadar da za ka yi in dai babu tauhidi, aikin banza ne. Shi yasa wani malami ya rubuta littafi ya ce at-tauhidu awwalan ya du'atal islam. Tauhidi shine na farko ya ku masu da'awa zuwa ga musulunci, masu da'awar musulunci. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, ad'u ila Allah. Annabi da kai shi ce mai aka ya ce wannan hanya ta ce ad'u ila Allah, ina kira zuwa gawa, zuwa ga Allah. Ba ad'u ila nafsi ba, a ad'u ila Allah. To ni kadai, a ana wa man ittaba'ani, da ni da wanda ya bi ni. Ashe in dai ka bi annabi sallallahu alaihi wasallam da gaske kai mabiyin annabi ne, za ka yi kira ne zuwa ga Allah. Ba za ka yi kira zuwa ga kanka ba, za ka yi kira zuwa ga shehinka ba, za ka yi kira zuwa ga waliyinka ba. A za ka yi kira ne zuwa ga Allah shi kadai, wahdahu la sharika lahu. To shi yasa Abu Zaid al-Qayrawani yake ce maka farkon abin da za ka yi sai ya fara maka da muqaddima, ka kiyaye aqidar ka ta gyaru sai ka fada cikin fiqh din. A Abdurrahman al-Akhdari shi ma ka ya fara ya ce awwalu ma yajibu 'ala al-mukallaf, sai ya ce me? Tashihu imani, ya inganta imaninsa. Bai kawo wawul ataf ba, sai ya kawo thumma lidalala ala tarahi, dan ya maka ishara zuwa ga jinkiri. Thumma ma'rifatu, bai ce wa ma'rifatu ba, da ya ce wa ma'rifatu sai ya fa'idantar da za ka yi wannan kuma sai ka shigar da wannan, kana gama wannan ka inganta imanin kawai sai ka shiga wancan. Amma sai aka ce thumma, abin nufi ka dakatar da komai sai ka gama wancan gaba ɗaya, ka inganta imaninka ya ingantu 100%, to sannan kuma sai ka dawo sai ka koyi fiqh. Saboda in ka je wa Allah Maɗaukakin sarki da shirka akwai matsala. Allah ya yafe mana. Abdullahi ibn Amr ibn al-As yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ya ce za a yi shela ga wani mutum, za a kira shi daga cikin al'umma ta ranar tashin alkiyama a cikin taron mutane ga baki ɗaya. In aka kira shi a cikin taron mutane sai a watsa mishi takardunsa, fayil ɗinsa da ya yi aikace aikace, ya yi kaza can, ya ci amanar wane, ya yi laifi kaza, ya yi laifi kaza, sai a watsa mishi ayyukansa, a nuna mishi gasu nan daban-daban, aikin nasa sun yi yawa. Idan aka nuna mishi wannan, kowane ɓangare na wannan aikin nashi iya ganinka, kowane fayil da aka aje mai iya ganinka, kuma faɗin na laifi ne. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiba. To saboda haka an tattara mushi wannan gaba ɗaya ga su ne yana gani. Wa wudi'a al-kitabu fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha al-kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma 'amilu hadira wa inna 'alaykum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Yana nan zaka gan shi. To sakamakon haka an tattara mushi aikin gashi nan gaba ɗaya an aje mushi, hankalin shi ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a ce mai hal tunkiru min hadha shay'an, shin kana Musa ɗaya daga cikin, kana Musa wani abu daga cikin waɗannan abubuwa? Kana musawa? Ga aikin gaba ɗaya an tattara mushi, sai a ce kana Musa, zaka Musa wani abu daga waɗannan abubuwan? Fa yaqulu la ya rab, ya ce ba abin da zan Musa ya Ubangiji. Duk ya yadda ya aikata, ya amince ya aikata. An gane ko? Sai Allah ya ce a zalamatka katabatil hafizun, shin mala'ikuna masu rubutu, masu kiyaye ayyukan da kuke aikatawa sun zalunce ka?
Kana ganin sun zalunce ka? Fa yaqulu la, sai ya ce a aya Allah, ba su zalunce ni ba. Abin nufi dai yayi ikirari da ya tabbatar da ya aikata wannan, ya yadda ya gamsu 100% kawai ya aikata. Sakamakon mushrikai da za a yi musu ishara, a nuna musu, a tambaye su akan shirka, sai su ce su wallahi ba sa shirka. Thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Za su rantse su ba mushrikai ba ne. Saboda me? Saboda mukabara. Wannan yasa za su yi wannan abu. Allah ta'ala ya yafe mana. Sai Allah ya ce mai alaka uzrun, kana da uzuri, kana da wani uzuri? Yanzu dai duk gare fuffukan, to kana da uzuri? Alaka hasana, kana da wani kyakkyawan aiki? Kana da wani kyakkyawan aiki da kake sa rai? Hallaka sirrun inda Allah? Hallaka sirrun inda Allah bainaka anta wa bain Allah? Hallaka sadaqatun takhfa la ya'lamuha illa Allah? Shin kana da wani sirri ba wanda ya sani sai kai tsakaninka da Allah? Ina yawan faɗa, ina cewa ko yaya ne ɓoye wani aiki kai kaɗai ka san kake, akwai lokacinsa, akwai amfanin shi. Ƙwarai kuwa, ku karanta wancan mutane guda uku da suka shige kogon nan. Ba kowa ya roki Allah da wani aiki ba ne na ƙwarai da ya aikata? To ɓoye wani aiki naka kai kaɗai. Wani ne kawai ka je ka same shi can wata uwa duniya kai ta taimaka mishi. Wani yaro ne za ka ɗauki nauyin karatunsa. A'a, duk wani abu dai da ka san za ka yi, ka yi shi kuma tsakaninka da Allah, ba kamar wata sadaka da ake yanzu ba, sadakar wulaƙanci. Ku yi haƙuri, wulaƙanci ne. Za a baka siga kwano ɗaya, sai a miƙo maka, sai a kaɗa kyamara a ɗauke ka. So ake a taimake ka, an kuma mai yani an tozarta ka, an fantsama ka a cikin al'umma. Har wasu na gama an ba su koko ne da kunu ba, kunu da ƙosai da fiyo wata, kawai an ɗauke su masu ana nunawa. Wallahi wannan ba daidai ba ne jama'a. Ko ba a ji maka tsoron riya, to ai ka wulaƙanta su, ai ka wulaƙanta su. Wani yana da ƴaƴaye, wani yana da sirkai, wani yana da kaza, ba yanda ya iya ne ya zo ya ɗan lallaɓo ya karɓa, sai ka ɗauke shi kuma ka ɗora social media, ka tozarta shi. Dr. Jamil Sadis yana ba da labarin yadda Zarban yake musu kyauta. Ya ce wata rana suna zaune da shi da ɗaya daga cikin malamai, ya ce kawai yana shigowa ya wurga musu kyauta kawai. In ba ma wanda yana kallo ba, da wuya ka sanya musu wannan kyautar. Kawai ya wurga ya abin nan ɗinsu. So kaga wannan yake muku ishara zuwa ga kyautar so ake kayi ta a ɓoye. Kayi ta a ɓoye, ba ka riƙa bayyanawa ba. Ina bayyana wanda wasu su amfana, ko la'alla an ɗauki kuɗi an baka dan ka ciyar da wasu, sai ka ɗauki abincin gashi nan an yi za a ciyar, amma babu fa'idar ka ce za ka ɗauki masu shi kuma. Babu fa'ida. Babu fa'ida. Allah ya yafe mana. Ya ce kana da wata kyakkyawan aiki? Sai ya ce wannan mutumin sai ya ji kwarjini. Fa ya ƙulu la, sai ya ce a aya Allah. Fa ya ƙulu bala, sai Allah ya ce e inna laka indana hasanat, a gurinka akwai wasu kyawawan ayyuka a gurinmu, kana da wasu kyawawan ayyuka a gurinmu. Tsarki ya tabbata ga Allah. Allah baya zalunci, wala yuzlimu rabbuka ahada. Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala wa man tufidul kulla fil umumi wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi wan nakiratu fi siyaqin nafi tu'til umuma aw siyaqin nahi kadhaka man wa ma tufidani ma'a kulli umumi ya ukhayya fasma'a, kama yanda Abdurrahman bin Nasir Sa'di yake faɗa. Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Duk wanda ya kyautata, Allah ya ce ba ma tozartarwa. In dai ka kyautata, Allah ba zai tozarta ba. Ya Allah, kada ka tozartar da ayyukanmu. Allah madaukakin sarki yake cewa inna laka indana hasanat, kana da kyawawan ayyuka, ba ma hasana ba, hasanat. To bari ku ji meye hasanat din.
Dama muna magana akan tsira da za ka yi a nan duniya da lahira, sai muka ce akwai tauhidi, kalmar shahada, ka riƙe ta ƙam, ka ƙanƙame ta gam, sai dai mutuwa. A kaɗa a raya ka ce ina tauhidi na yana nan gyam. Duk yanda za a yi kar ka bari tauhidin ka ya motsa, wallahi. Ko me zai motsa kar ka bari tauhidi ya motsa. Sai Allah ya ce kana da kyawun ayyuka, wa innahu la zulma alayka al-yawm, babu zalunci a gare ka a yau ɗin nan. Fatukhraj lahu bitaqa, sai a fito mai da wata kamar ka ce dan me yake cewa bitaqa? Na'am? A'a, wannan subhanallah, dan wannan ID card, kamar dan ID card haka, sai a fito da shi. Idan aka fito da shi, fiha ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kun ji aikin, kun ji hasanat din, abin da ke ciki kenan. Ashhadu an la ilaha illallah, ya shaida babu abun bauta bisa cancanta sai Allah. Yana cikin usatul muwahhidin, masu sabo ne amma akwai tauhidi. Malam, ka san akwai wanda dan duniya ne amma kuma ya tsare tauhidi. Duk abin da za yi na iskanci zai ji, amma ƙarya ne ka gan shi yana shirka, ƙarya ne. To su ne irin waɗannan. Kuma yana saba wa Allah ne a bisa ba wai da gangan da ganganci ba. In shaiɗan ya ɗan ribace shi ya je saba, kuma sai ya dawo sai ya tada na sani. Sakamakon wanda zai riƙa yi yana togewa irin waɗannan Allah baya so. In mutum yana wannan Allah zai azabtar da shi. Kamar yadda Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi yake faɗa cikin Al-Wabil Sayyib a farko farkonsa, shaiɗan yakan ribaci mutumin kirki ya je ya saba wa Allah, yana saba mai kuma sai ya dawo ya tada na sani. Har ya kawo magana ɗaya daga cikin malamai ya ce wani zai aikata aikin alkhairi kuma wannan aikin alkhairi ya kai shi wutar jahannama. Wani ya aikata aikin sharri kuma wannan aikin sharri ya sanadiyar shigan shi aljanna. Kamar yaya? Ya ce wanda ya aikata aikin alkhairi zai zo ya aikata ya ta cika baki, yana nuna isa, ai muke yi, ha ai mu fake kaza, ai duk suwa na ƴan iska ne, ai duk suwa na ba su da. To wannan abin cika bakin da yake sai Allah ya lalata aikinsa. Wannan aikin alkhairin da ya yi shi ya ja mai wancan lalata aikin sai ya shiga wuta. Shi kuma wannan zai zo shi ɗan ya ɗan ribace shi ya saba wa Allah a bisa kuskure, sai ya dawo zuciyar shi ta karaya, yayi ta istighfari, yana neman gafarar Allah. Wannan zunubin da ya yi sai ya kai shi zuwa ga shiga aljanna, saboda zuciyar shi ta karaya, yana ta neman gafarar Allah, yana ta kuka, yana ta magiya zuwa ga Allah madaukakin sarki. Allah ya yafe mana. Wannan ya bayi zuwa ga suratu da ke cikin ayoyin da suke cikin suratu Ali Imran, bayan Allah ya magana akan wato aljanna da za a aje masu tsoron Allah. To kamar kayi tambaya su waye masu tsoron Allah, sai ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. To kaga wannan ɓangaren ijabiyat kenan. Akwai kuma ɓangaren salbiyat, abubuwan da ba a so a aikata, to kuma su ɗin suna aikata. Sai ce wallazina idza fa'alu fahishatan, alfasha fa, aw zalamu anfusahum, amma suna yi zakarullah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sakamakon sa aljanna ne, saboda me? Da suka yi zunubin sun koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Allah ka ba mu ikon tuba. Sai a wato ɗauko wannan bitaƙa ɗin, sai a auna ta da ita da waɗannan laifuffukan, kawai sai wannan bitaƙar ta la ilaha illallah sai ta rinjayi wannan laifuffukan, sai Allah ya gafarta mai ya sa shi a aljanna. Kaga kalmar shahada ashe tsira ce a nan duniya da lahira. To amma kowace irin kalmar shahada? Sufaye suna da kalmar shahada, suna da la ilaha illallah ɗinsu, kamar yadda yake cikin Jawahirul Rasail, kamar yadda yake cikin Fi Riyadul Tafsir, kamar yadda yake cikin Jawahirul Ma'ani, kamar yadda yake cikin Asirul Akbar wa Nurul Abhar. Suna da la ilaha illallah ɗinsu, wanda shine tauhidul wasilina, kuma shine tauhidul kummali, waɗanda suka cika suka batse, to wannan shine tauhidinsu.
La ilaha illallah ɗinsu shine komai Allah ne, da kai da ni da ke da su da ku da kowa Allah ne. To kaga wannan shine tauhidin da annabi ya zo da shi? Ba shi ba ne, ba shi ba ne. Wannan yasa a cikin littafin Jawahirur Rasail har ɗaya daga cikin shehunansu yake cewa Allah yana magana a harshen mutum. Kawai yanzu sai dai ka ji mutum yana cewa ni Allah ne, sai ya ce sai ka ɗauka shi ɗin ke magana, ya ce ba shi ke magana ba, shi ma yana jin maganan ne kamar yadda kake ji, Allah ne ke magana da harshensa. Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa duk wanda ya ce zancen da ake ji akan Hallaj zancen Allah ne, ya ce kafiri ne. To shine irin abin da shi wannan shehin ya faɗa cikin Jawahirur Rasail. Ibn al-Jawzi a cikin Talbis Iblis yake cewa dalilin da yasa aka kashe Hallaj shine cewan da yayi Allah yayi amfani da hannunsa yayi rubutu. Allah ya rubutu da hannu, kawai sai dai a ga rubutu. Waye ba kai kai ba, Allah ne ya rubutu. Wannan kafirci ne jama'a, ba musulunci ba ne. To kuma yanzu ana nan ana yaɗa shi cewa komai Allah, kowa da komai in ka gani Allah maɗaukakin sarki ne. A ce da siffofi da komai da komai ga baki ɗaya mutum ya siffantu da dukkan siffofin Allah, wai ya siffantu da dukkan sunayen Allah ga baki ɗaya. Shehunai suna da wannan a cikin littattafansu daban-daban. A cikin Sa'adatul Anam bi aqwali shaykhi, ko ka ce bi aqwali shaukil Islam, ba shaykh ba sai dai shauk, ko ba haka ba ne? A ciki yake cewa idan mutum ya idza qala laka insanun shay'an qabihan, idan mutum ya gaya maka mummunan magana, mummunan magana kamar menene za a gaya ma yanzu zai tada hankalinka? Azumi muke da sai a sa wani ya dan kwatanta, ba wani baka tsine ne a nan dan kudundumo mana wani abu da rana, ba baka tsine, barista baya nan da na san zai yi shi baka tsine zai yanzu zai aikata.
Kwamitin shi ne kowa abin da ke.
Ashe ma ashe Aminu na nan. Saboda haka ko wato to ko zaka gwada? Saboda haka to kaji ya ce ana azumi, da ba yi zaka gwada kenan. Saboda haka wai idan mutum ya gaya maka mummunan abu, mummunan abu, ya ce to za ka san cewa ba shi ya gaya ma ba, Allah ne. In ya ɗura ma zagi ba shi ya yi ba, waye ya yi? Sa'adatul Anam bi aqwali shaukil Islam, shi yasa na ce shauk. Kai har aka ce wai shi aka tambaye shi aka ce me yasa in an maka mummunan abu baka rama? Ya ce saboda abu biyu. Ya ce ko dai kafirci ko zalunci. Misali yanzu idan mutum ya zo ya mare bai rama, ya ce idan ya rama ko dai ya zalunce shi ko kuma ya yi kafirci. Ya ce in ya yadda shi ya yi marin to ya yi kafirci domin ba shi ya yi marin ba. La haula wala quwwata illa billah. Idan kuma ya gamsu cewa ba shi ɗin ya yi marin ba sai kuma ya rama, kaga ya zalunce shi ko? Tunda ba shi ya yi marin ba. Alfa'ilu huwa Allah, wanda ya aikin wai Allah ne. Rabbana la tu'akhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Wanda ya aikin wai Allah ne. To kuɓuta daga irin waɗannan miyagun aƙidun yana daga cikin abin da zai tseratar da kai duniya da lahira. Allah ya kare mu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ce wa fadailu hadhihi al-kalima wa haqa'iquha wa mawqi'uha min ad-din fawqa ma yasifuhu al-wasifun wa ya'rifuhu al-'arifun wa hiya ra'sul amri kullihi. Yace wannan kalmar da kake gani, falalatta da haƙiƙarta da Bigiranta a addini ta wuce yadda masu siffanta suke siffanta ta, ta wuce duk inda kake tunani, kuma ita ce wato kan al'amari ga baki ɗayansa. Kan al'amari shine la ilaha illallah, domin in babu la ilaha illallah an cire maka kai, baka da amfani yayi. Allah ta'ala ya samu dace. Al-Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi yake cewa annahu qila lahu inna nasan yaquluna man qala la ilaha illallah dakhala al-janna. Yace wasu mutane fa suna cewa wai duk wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. Fa qala, sai Al-Hasan al-Basri ya ce man qala la ilaha illallah fa adda haqqaha, wanda ya faɗi la ilaha illallah kuma ya ba da haƙƙinta, ina fata an gane, wa fardaha, ya ba da farillanta, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Sai ga yan bid'a yanzu na cewa kuna kafirta masu la ilaha illallah, kuna cewa masu la ilaha illallah kafirai. Bari ba ku misalai kwara ɗaya kwa kaɗan. Misali na farko, a cikin littafin Ifadatu Tijani suka ce duk wanda bai bi Shehu Tijani ba kafiri ne. Shafi na 74, man kana karihan littiba'ihi ya mutu kafiran illa idza taba. Duk wanda ya kyamaci bin shi, suka ce zai mutu kafiri sai dai in ya tuba. Yanzu dukkan kunan in dai ba ku bin shi ku kafirai ne, za ku mutu. Haka na a cikin littafin Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, suka kawo wasu baiti: wada' mubghidan lahu walau kana walidan aw ibnan wala tarkan liwuddin wa khulqatin. Wai idan babanka da mamanka ba sa son Shehu Tijjani, ka ƙyale su, kai watsi da su. Kada ka karkata zuwa ga wata soyayya ko wata zamantakewa da kuke yi. Sai suka ce wada' mubghidan li shaykhina, suka ce ku bar ka ƙyale duk wanda yake kyamar shehunmu, walau kana al-mubghidu walidan aw walidatan laka, ko da mai kin nasu mahaifinka ne ko mahaifiyarka. Sai suka ce wala raiba indana, babu kokonto, kaga la raiba, babu kokonto a gurinmu, annahuma, da mama da baba, ya muta ni kafirai ne, za su mutu kafirai, in lam yatuba min bughdi, in ba su tuba da kinsa. Al-ifadatul a cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya na Sufyani, shi kuma ne yake cewa man ahabbana yuqalu lahu dukhulil janna. Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya so mu za a ce da shi ya shiga aljanna. Wa man abghadana, wanda ya ƙi mu, wa mata ala zalika, ya mutu akan haka, yuqalu lahu dukhulil nar, za a ce tabuta. Wa ya ce ka ƙi mu? Musu Shehu Tijjani, tabuta jahannama. To kaga wannan, in ka riƙe wannan a matsayin tsira, ka riƙe aikin kawai, ka riƙe aikin kawai. To hatta wanda yake ɗan ɗariƙan ne sai kuma ya dawo ya yi wa shehun inkari, wallahi kafiri ne a tafiyarsu. Ba kai da baka shiga ba, a kai da kake ciki ma sai faɗi wata magana ka ce kai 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 bai yadda ba, to ka zama kafiri. Ba masu kafirta mutane ba dalili irin kamar wannan ɗari'ar sufanci ɗin nan. Haka kawai fa Shehu Tijjani ya ga wani ya zo ya sumbanci ƙasa ya ce kafarta. Kawai ya yi wa ƙasa kisin, ya yi kisin ɗin ƙasa kawai ce kafarta, kul ashhadu an la ilaha illallah. Haka kawai wata ma ta zo ta yi kisin ya ce ke ma kafarti. To haka za ka ga idan ka kafirce a cikin Rimahu suka ce ash-shaykhu lil muridi fi darajati la ilaha illallah. Dalawa ke da darajar la ilaha illallah? Waye mai ita? Waye wake da darajar Muhammadun Rasulullah? To a cikin Rimahu suka ce shehu ne ke da wannan daraja. Shehu ga muridinsa yana darajar la ilaha illallah. Fa imanuhu mu'allaqun bi, imanin muridi yana ɗamfare da shehunsa. Kana barin shehi ka zama kafiri. In ka koma Rimahun zaka ga kafirtawan ba ma su kaɗai suke ba, har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kage da sharri da rashin sanin darajar manzan Allah sun ce yana kafirtawa. In ka bar shehu sai ya kafirta ka. Wai wani muridi mai gaskiya ya haɗu da manzan Allah, ko a ina suka ga ka kabarul ahad, ko an ce mutawatiri kaza kaza, kuma an zo ana karɓan khabarul ahad. Ciki ku koma ku karanta littafin Kashful Hijab na Sukairaj a shafin shi na 8 in ban manta ba, Wasiƙa Shehu Tijjani ya rubuta wa Annabi, wasiƙa suka ce kuma ya ba Annaba hannu da hannu, kuma ya ƙazatan lama naman ido da ido, ba mafarki ba. Kuma Annabi ya je ya karanta, ya dawo da reply ya miƙa mai. Kusan daga cikin abubuwan da aka nema ba zai yi mu faɗa ba saboda lokaci, amma daga ciki duk wanda yake bin shi an gafarta mai zunubin da ya yi da wanda zai yi nan gaba. Kuma Annabi ya ce ba matsala, an maka. Duk wanda yake bin wannan shehin to dan aljanna ne. Shi yasa ya ce walaysa li ahadin min ar-rijali an yudkhila kafata ashabi aljanna bighairi hisabin wala iqabin walau amilu min adh-dhunubi ma amilu wa balagu min al-ma'asi ma balagu illa ana wahadi. Inji Shehu Tijjani ya ce ni kadai ne. Kowa da ka gani ba wanda zai shigar da duk mutanensa aljanna, duk zunubin da suka yi sai na kai su aljanna, duk laifin da suka yi sai ya kai su aljanna, ya ce sai ni kadai. In ji shi, shi kadai ne yake da wannan dama, zai kai duk mutanensa aljanna. Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana. Saboda haka yan uwa masu albarka, waccan magana wai annabi, wai wani ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa arada an yusallima alaihi, sai ya nufin yau manzon Allah sallama, fa a'rada alaihi annabi sallallahu alaihi wasallam, sai fa a'rada anhu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya kauda kai, zai wa manzon Allah sallama, sai manzon Allah ya kauda kai. Wala maru lauman shadidan, Annabi ya zarge shi zargi mai tsanani, hatta qala lahu, sai da ya ce mai anta kafir, kai kafiri. Wai Annabi ya kafirta wannan muridin. Sai muridi ya ce to ya Rasulullah, anta tabib, fama alhilatu fil khalas. Ce to ai kai likita ne, menene dabara gurin kuɓuta daga wannan kafircin da na yi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aratta najata, in kana nufin kuɓuta da tsira, an gane ko, ya ce ka lizimci Umarul Futi wanda da kake tare da shi ka bar shi, to ka lizimce shi, to shine kuɓuta. Kaga ya bar shi sai ya zama me?
Kafiri.
Idan zai dawo musulunci sai ya koma ta ina? Ta gurinsa. Sai suka faɗi wata magana, sai suka ce famulazamatuhu wal julusu indahu, suka ce lizimtarsa da zama tare da shi a gurinsa ya fi zama a rauda ta, inji manzan Allah a wannan magana. Dan Allah, ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna, amma wai zama da Umar Futi ya fi wannan, ya fi wannan. Allah ya kyauta. To sai ka ba da haƙƙinta, ka yadda ba wanda za a bauta sai Allah. In ka shiga musiba Allah kaɗai za ka kira, kana neman agaji Allah kaɗai za ka kira, ba za ka ɗaga hannu ka kira wani ba, za ka kira Allah ne, ba kamar yadda suka faɗa ba. Idan ka shiga matsala ka kira Shehu Tijjani. Idza masaka zamanu yawman bi ghaimihi fanadi ayati Tijjani ya wahid al-asr aghithni faqad daqa az-zamanu bi ahlihi fayatika bil altaf fi mu'zam al-amri wa yakshifu kull al-karbi anka bi himmatin alat fawqa aflaki as-samawati wal badri. Dan Allah ku ji fa. Wa ya'tika bil khairati min kulli janibin wa yadfa'u anka al-karba fil barri wal bahri. Wai zai tunkuɗe maka duk wata barna duka. Fa yakshifu kullal karɓi anka bi himmatin, zai tunkuɗe ma duk wata barna, duk wata kai, duk wani bakin ciki, duk wata damuwa zai tunkuɗe maka bi himmatin, da himmarsa. To a cikin kuɗa ake washi. A cikin Alifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya, shi wannan shehi da ya ce ana li muridi hafizun ma yakhafuhu wa ahrisuhu min kulli sharrin wa fitnatin, muridi idza ma kana sharqan wa maghriba aghithu idza ma sara fi ayi baldatin. Wai dai inda muridin shi yake zai taimake shi ko zai tsare shi daga dukkan wata fitina, zai tsare shi daga dukkan wani sharri. Da Allah, basir fitina ne ko ba fitina ba ne? Ba kuma amsa ba. Fitina ce ko? To shi wannan shehin da ya ce zai tsare muridinsa, sai da basir ya kama shi mai fitar da jini, har yake ce musu la tusallu ma'i, kada ku yi sallah tare da ni, wa man salla ma'i, duk wanda ya salla tare da ni falyu'id, ya sake. Suka ce saboda me? Aka ce saboda basir ya matsa mishi, in yana sallah jini na ɗan ɗigowa ɗis ɗis Ɗis. Idan da zai iya, ba mu ba ma warkar da ma basir ɗin bai warke, a ya tsayar da jinin. Ya kasa tsayar da jinin, har yake cewa kar ai sallah tare da shi, amma kai saboda ɗibgagge ne, wai ka zo ka zauna kana kiran shi wai shehuwa na shehuwa na shehuwa ne. A cikin wayata na akwai wanda malaminsu ne ke cewa Shehu Tijjani ka taimake mu, Shehu Ibrahim ka taimake mu. Wallahi yana nan a cikin wayata.
Masu karantar
Kai tsaye za su kira su. Me suka bar wa Allah? Me aka bar wa Allah? Wato ‘yan uwa, da na zo kan kalmar shahadan nan ne sai na ga ya kamata in yi wannan magana, saboda wallahi Allah yana da kishi. Wallahi Allah yana da kishi. Kuma matuƙar ana shirka, in dai ana shirka ba za mu samu aminci ba. Wallahi ba za mu samu ba. Alkawari ne Allah ya yi. Wa'ada Allahu allazina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim bi shartayn ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Shine sharadin. Waɗancan abubuwan da Allah zai mana ya amintar da mu, ya gadar mana da addini, ya to zai ba mu ne sakamakon sharuɗa guda biyu. Za mu bauta mishi shi kaɗai, ba za mu haɗa shi da kowa ba. To sai aka zo ana shirka. Wane zai faɗi ya kira sunan wani ko sheyinsa ko waliyinsa. To ta yaya Allah zai gadar mana da aminci? Ta yaya za mu samu kwanciyar hankali? Ba daidai ba ne. Allah ta'ala ya yafe mana. Alhafizul Hakami ya kawo sharuɗa na ita la ilaha illallah a gurguje. Akwai al'ilmu, akwai al-yaqin, akwai al-ikhlas, sannan akwai as-sidq, akwai al-mahabba, akwai al-inqiyad, akwai al-qabul. Ba mu da lokaci. Abu na biyu, imani kyakkyawa. Kai imani da Allah zai tseratar da kai daga wannan musibar da wannan matsalolin da ake ciki a cikin wannan lokaci. Imani, miƙa al'amuranka gabaki ɗaya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. In kai imani sai Allah ya tseratar da kai, sai Allah ya kuɓutar da kai a dukkan matsaloli. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Hakanan abu na gaba, tsoron Allah, alkhawfu min Allah, jin tsoron haɗuwa da Allah. Kana jin tsoron kaɗi da Allah Maɗaukakin sarki. Hadithin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce mutane bakwai Allah zai musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar al'arshin Allah. A wata riwaya, al'arshin Allah inuwar za a sa mutane ciki, Allah ya sa muna cikinsu. To ba na abu ba ne fa mai wahala za ka yi ɗan uwa, ba iya amin ba, yi ƙoƙari ko abu ɗaya ne kankame mishi. Na ɗaya daga ciki, imamun adilu, shugaba jagora adali mai adalci. Wa shabun na shafi ibadatillah, da matashi da ya taso a cikin bautar Allah, yana bautar Allah. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, wato da mutumin da zuciyarsa kullum tana ɗamfare cikin masallatai, burin shi kawai ya je masallaci. Wa rajulani tahabba fillah, da mutane guda biyu da suka soyayya don Allah, ijtama'a alaihi, suka haɗu don Allah, wa tafarraqa alaihi, kuma suka rabu akan wato soyayya domin Allah. Wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin, da mutumin da mace ta kira shi ma'abociya matsayi da kyau, gata tana dangane matsayinta ya kai, sannan kuma gata kyakkyawa, ta kira shi domin yi alfasha da ita, sai yake cewa inni akhafu Allah, ya ce ina jin tsoron Allah. Yana jin tsoron Allah, ya kamar yadda Imam al-Qahtani a cikin nuniyarsa yake cewa wa idha khalawta bi ribatin fi zulmatin wan nafsu da'iyatun ila tughyani fastahi min nazari al-ilahi wa qul laha inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani. Yana kallo na, saboda haka sai ya ce ina jin tsoron Allah. To shi ma wannan za a mai inuwa ranar tashin alkiyama. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha, da mutumin da yayi sadaka da wata sadaka sai ya ɓoye ta, har saboda tsananin tsabagen ɓoye ta da hagunsa bata san me dama ta bayar ba.
Kawai za ku gaisa da mutum, kawai sai kai mai haka, ka ƙulla mushi wata ƙullalliya ka miƙa mai, kawai sai ya ji gaisuwar ta ba da ma'ana. Ina fata an gane. Zai koma gida ya ta maka addu'a. So yana da daɗi irin wannan, kawai ka miƙa hannu, assalamu alaikum, sai kawai ya ji ko sun haɗu, wasu batira sun yi tajalli a hannunsa. To wannan kenan. Da kuma mutumin da warajulun zakara Allah khaliyan, da mutumin da ya tuna Allah shi kadai a keɓe, fafadat aina, idanuwansa suka zubar da hawaye. To ka ɗauki ɗaya ɗan uwa in ba za ka iya duka ba. Rika ɓoyewa kana tuna ne wato girman Allah, kana zubar da hawaye, kana tuna zunubanka, kana neman gafarar Allah. Alhassan al-Basri yake cewa ya riske wasu daga cikin sahabbai, ya ce da yawansu akwai wanda ya yi shekara 60, ya ce amma ba a taɓa ɗora abinci a gidansa ba. Tsakanin shi da rigarsa tufafi ya kai ƙasa bai taɓa sawa, sai dai ya rufe al'aurarsa kawai. Ya ce kuma idan dare ya yi, tsakanin shi da ƙasa babu shamaki, ba wani abu da ake shimfiɗawa a ƙasa a kwanta, a kai kawai yake kwanciya. Dare na tsalawa sai a miƙe ai ta ibada, ai ta ibada, ai ta ibada. Ya ce suna kuka suna roƙon Allah kurakuran da suka yi Allah ya yafe musu, ayyukan da suka yi suna wa Allah magiya Allah ya karɓa musu. Annabi Ibrahim yana gina ɗakin Ka'aba yana rabbana taqabbal minna. Shi yasa mu dage jama'a, ba aikin ba, mu dage Allah ya karɓa. In Allah ya karɓa mun more. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata ya ce in Allah ya karɓi sallah ta ƙwara ɗaya na more. Ya ce me yasa aka ce me yasa? Ya ce saboda Allah ya ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. In dai an karɓa na shiga cikin masu tsoron Allah kenan. To saboda haka mu dage. Daga ciki abu na ƙarshe, hadisin Abi Sa'id daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wani mutum da yake da ya wuce kafin ku yana da dukiya, sai lokacin da mutuwa ta zo masa ya ce wa ‘ya'yayensa idan ya mutu, bayan ya tambaye su wani irin baba ne a gare su, sai suka ce mai ai baba ne na alkhairi kaza kaza. Sai ce to in ya mutu ga abin da yake so su yi mishi, domin bai taɓa aikata wani aiki na alkhairi ba, bai taɓa ba. Ga abin da ya faɗa, ya ce fa inni lam a'mal khairan qattun, ce ban taɓa aikata wani aiki, ban aikata wani alkhairi ko daidai da ƙwara ɗaya ba. So kuma yana jin tsoron ya je ya haɗu da Allah. Ya ce idan na mutu ku ƙona ni, idan sun ƙona su sheƙe tokar, su sheƙe ta gabaki ɗaya. Abin da ya faɗa musu kenan. Kuma suka yi, suka ƙona shi, suka raba tokar, suka sheƙe ta. Ana sheƙe ta kawai sai Allah ya tada shi, ya haɗa shi gaba ɗaya. Tsarki ya tabbata ga Allah. Yana haɗa shi ya ce me yasa kai haka? Sai ya ce tsoronka ne ya Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya karɓe shi da rahamarsa ya gafarta masa. To kaga mai tsoron Allah yana sa in yayi saɓan yana tsoro na kama shi, wannan ana mai kyakkyawan zato. Sakamakon wanda zai saba kana mai wa'azi ma yana yi maka nuna isa da izgili. Allah ya yafe mana, Allah ya mana muwafaka. Ina ga za mu tsaya nan sai Allah ya kai mu karatu na gobe. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Wa bi hadha al-qadr kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.